Hi guys, today's video I want to show you how to make money online. Ma'ana yadda za ku samu kuɗi a online. Akwai hanyoyi da yawa da ake samun kuɗi ta hanyar intanet. Za mu koyar da wasu daga cikinsu waɗanda garanti ne, ba irin su mining ne ba. Idan kana yin mining koyaushe kana tunanin za ta fashe ko kuma akasin haka. Mai sauraro zai iya tunanin, shin akwai hanyar da ake samun kuɗi a online fiye da mining? Samun kuɗi a online abu ne mai sauƙi in dai kana da skill. Shin idan ina da skill, ta zan samu kuɗi da shi? Akwai website da yawa waɗanda ake shiga ciki domin ɗora irin skill ɗin da kake da ƙwarewa a kansa. Za ka iya posting na skill ɗinka da kuma irin kuɗin da ake biyan ka idan ana buƙatar a baka aiki. Kaɗan daga cikin waɗannan website akwai fiverr.com da kuma Upwork. Wa'innan site ɗin guda biyu da na faɗa, kowanne za ka iya shiga ka duba su. Duk wanda ya san yana da wani skill kuma ya ƙware sosai a kai, akwai class da muke da shi wanda muke koya yadda za ka fara samun kuɗi da wannan skill ɗin. Idan kuma babu wani skill da kake da shi, zama bai kama ka ba, domin yanzu kasuwar online ce take garawa. Mutane da yawa sun rasa ayyukansu saboda wasu abubuwan duk sun koma online. Ka samu abin da za ka yi tun yanzu kafin lokaci ya ƙure ma. Ka samu business mai tafiya wanda duk inda ka kasance za ka amfana da shi. Masu son koyon skill, akwai class da muke da shi guda biyu, wanda ɗaya za mu koyar da programming language, ɗaya kuma za mu koyar da graphic design. Kowanne daga cikinsu idan ka iya ka ƙware, za ka iya samun kuɗi da shi worldwide, ma'ana za ka iya yin kasuwancin da ake kira freelancing. Family and friend, ku zo mu yi freelancing business.